الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
وأما على الرواية الأخرى وسائر الأطراف.
Amma idan muka koma ɗayar ruwayar da a cikinta aka ce shugaba sa'irul adrafi, to me ma'anar sa'irul ɗin sa'irul adrafi? Saboda a ce ma ɗan yatsunsa dogaye ne, an ce sa'irul adrafi, an ce sa'irul adrafi, an ce sa'irul adrafi. Duk ko so ake wai a samu wace ruwaya ce tabbatacciya ko ba dukkaninsu tabbatattu ne. Wanda ice sa'irul adrafi ɗin akwai abin da ya gani ya faɗa haka, wanda ice sa'inul adrafin akwai abin da Allah ya kimsa mar ya faɗa haka. Kowanne da irin abin da Allah ya ba su, sai mutum ya fassara da daidai gwargwadon abin da ya gani. Tunda shi shugaba matattarar kamalar duniya ce gaba ɗaya. Duk lamarin Ubangiji na baiwa da karamci da kyau da alkhairin Allah an tare shi a zatin annabi. To shi ko waye dan adam da ya isa ya gan shi farkonsa da tsakiyarsa da ƙarshensa? Babu wannan damar. To kaga iya abin da ka gani ka faɗi ya gwargwadon abin da za ka faɗa.
فإشارة إلى فخامة جواره.
To ishara ce, in an ce sa'irul adrafi to ana ishara ne zuwa wato nagarta da ɗaukakar gaban shugaba. Wanda ya ce sa'irul adrafi, to abin da yake nufi kowace gaba ta manzon Allah ta kai lamba 100 bisa 100, amma miliyan bisa miliyan ne, ta kai miliyan bisa miliyan. A cikin awo a ce a kaza kaza ta ɗauka ba wannan, duk kowace lamba ta yi daidai wa daida. Shi ne kalmar nan ta shehu mai zurfi da ya ce ta kamala fihil husunu gaiban wa mashadan. Kyau ya cika a gare shi a ɓoye da fili, duk kowa ya ga haka.
كما وقعت مفصلة في الحديث.
Kamar yadda ita wannan kalma ta afku a bar rarrabewa ko kwasu waɗannan gabbai na manzan Allah aka ji bayaninsu daki-daki a cikin hadisi. In an ce sa'irul adarafi, shi sahabin da ya ce manzan Allah sa'irul adarafi ne, to yana nufin kowace gaba Allah kaɗai ne sun ilimin da ya ajiye a cikin zatin annabi. An faɗi idansa, ido ya gajiyar da mutane, to yana ganin gaba ina ganin baya, yana ganin ƙarami ina ganin babba, kunnansa ina jin nesa ina jin kusa. To ka gani haka duk lamarin nasa yake sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka shi yasa aka ce ko ina ya ansa sunan halittarsa a zatin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Yasa idan dan kyau wani ya ɗauke ma hankali, to kai asara. Eh, ga wajen annabi zaka zo. Eh, shine mafi kyau, shine kyansa ya gajiyar da bayi malam. Idan dan kyauta wani ya ɗauke ma hankali, kai asara. Ka dawo gurin shugaban kyauta. Bidai batalil afina a karamu sayyidi. Ya ku masu maula, kuna neman a baku, to ku je babu salamu ku shiga. Tsakanin nan babu salamu da babul baqi'i akwai sarkin kyauta yana nan. Wa in sa'alu hal zurtumul karma aqiban wa hal athafa zuwara minhu al mawahiba wa qad kana andan nasu sharqan wa maghariban. Sai na je gurin manzon Allah na dawo, wai kake tambaya ta na samu wani abu? Baka san duk kaunu ba a yi mai kyautarsa ba, to kuma sai na gaya ma ga abin da na samu. Ƙwarai, saboda kyauta malam ya ce, amma kana so in gaya ma kyautar ma ba in gaya ma kiraya ladal mahi qubayla hibai qabuli wa tadhiri wa rafu gidai wa yusbituni fil khadimin haziyahu wa yaqbalu amdahi li yawmil liqai. Yace in naje kafin ya sallame ni ya ce ga kyauta na baka. Farko idan ina zuwa qubayla hibai qabuli sai karɓe ni, wata dahiri ya tsarkake ni tun daga sama na har ƙasa na, wa raf'u gida'i sannan ya sada ni da Allah. Wannan fa duk kafin ya sallaman ne fa yake min haka. To kaji, Allahu akbar. To sarkin kyauta ne wannan. To jisa nan aka ce sa'irul adarafi, Shi mai fassarar, mai bayanin, mai kawo wannan ruwaya ya faɗe ta ne zuwa dukkanin zatin annabi da kamalar da ya tattare baki ɗaya.
ورحب الراحة أي واسعها.
Kuma Kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama mai yalwar tafin hannu ne. Shi ba yanzu an gama da 'yan yatsun, an shigo filin tsakiyar hannun kuma. To wannan malam sai annabi Muhammad. An gama da kasangalalin hannunsa daga gwiwar hannu zuwa nan. An faɗi da abulal abdaini daga gwiwar hannu zuwa kan kafaɗarsa. An faɗa daga kan kafaɗarsa zuwa dokin wuyansa. An faɗa daga dokin wuyansa zuwa ɗaya ɓangaren kafaɗar ɗayar kuma. To duk gaba-gaba ko ina sai an faɗa. To yanzu an gama da dogayen 'yan yatsun nan, to an shigo filin kuma, filin tafin. Da aka ce shi tafin nasa rahabun rahati, mai yalwar tafi ne sallallahu alaihi wasallam. Faɗin tafin hannu ne da shi.
أي واسعها.
Ai mai yalwar tafin hannu ne sallallahu alaihi wasallama.
وقيل كنا به عن سعة الأداء والجود.
Wasu kuma suka ce a'a, shi wanda sahabin da ice rahabun rahati, abin da ike nufi kyauta ce da ba a san irinta ba ike yi, shi yasa an tashi sai a siffanta shi da mai yalwar tafin hannu.
نعم.
Kaga ai abin duka gwiwa ce ta yare. Yanzu ko mu a cikin al'umman mu yau kace wani hannun yan jinjiraye ne da shi, me ake nufi kenan? Wai mugun mugun marowaci ne, ko a ce wani dutsen kamfa ne. Wai ma'ana ita kamfa ina za ka ballo wani abu a jikinta, kaga ba za ka ballo ba. To shi ko mai yalwa sai a ce wani mai yalwar tafin hannu ne, ko ba haka ba? To sau shugaban sallallahu alaihi wasallama saboda kyauta sai aka siffanta shi da rahabun rahati. To amma in aka zo sai a ce fi zahir wal baɗin.
نعم.
A tafin hannun nasa in ka gani mai yalwan ne, sannan kuma kyautar ta wuce tunaninka. Ƙwarai.
وخمسان الأخمسين.
Sannan kuma da aka ce a cikin hadisin nan shugaba mai maɗankwarin tafin ƙafa ne.
أي متجافي أخمس القدم. هو الموضوع الذي لا تناله الأرض من وسط القدم.
Ai shi shugaba mai nisantar maɗankwarin ƙafa ne, shine gurin da ƙasa bata taɓawa a cikin tafin ƙafar tasa.
من وسط القدم.
Daga tsakiyar ƙafarsa akwai inda ƙasa ba ta taɓawa. Wani sahabi ya ce to ni kuma muna tafiya na ga in ya taka ko ina taɓa ƙasa yake. To shi ma wancan da ya faɗa ɗin duk haka ne. Kamala ce ga ta nan sai abin da Allah ya nuna ma.
ومسيح القدمين.
Shugaba Kuma shi shugaba sallallahu alaihi wasallama masihul qadamain.
أي أملسهما.
Nalan kaji. Duk duniya ba wani maganar masihul qadamain sai annabi. Shine shi kafarsa kullun santsi take yi. Wai a zo an a ruwaya ka taba jin an zo an ce wai zamanin sanyi ya zo ya ɗauko wani dutse yana gogawa kafarsa. Wannan aikinmu ne wannan. Sai ka sa ma wai ai ma siminti mai ɗan kaushi ka dinga goga kafar a jiki saboda duk ta tsatsage. Ko kuma lokacin sanyi ya zo ba wani abu ba wani kaushi ta yi ba ba komai ba, amma duk ta daddare kafar ta. Haka nan kowa da irin tsarin nasa kafar. To shi shugabanmu kadai ya kace shine masihul qadamai.
أي أملسهما.
Ai mai santsin kafa ne, kullun kafarsa in ka kalle ta kyalkyali take yi.
ولهذا قال ينبو عنهما الماء.
To dan haka ne ma kaje in aka zo sai aka ce yambu anhumal ma'u, in ka zuba ruwa a kafarka, dama da ka zuba ruwa a kafarka kaga kafarka tana shanye ruwan, to ba magana kuma kafa ta lalace. In ko ka shiga ban daki ka wanke kafarka, ka wanke ta, ka sa soso da sabulu ka wanke ta, ka gurje, ka sa dutsen kaushi, ka samo mai ka shafa, to dan zuba ruwa akai ka gaya zaka ga yana yi, zaka ga ina bin hanyoyi hakan nan. Alamar ba ma zai zauna a kafar ba saboda ta samu nagarta da kyau. To ko filin yaƙin Badar ka je kafa annabi haka take. Kwarai. Shi kullun Amlasuhuma haka ake ce masihul qadamai sallallahu alaihi wasallam.
وفي حديث أبي هريرة خلاف هذا.
To ya zo a cikin hadisin Abu Huraira saɓanin abin da aka faɗa, kaji ba?
قال فيه:
Sai Abu Huraira ya ce,
إذا ودع بقدمه ودع بكلها ليس له أخمص.
Abu Huraira ya ce to ni da muna tafiya da shi in ya taka ƙasa gaba ɗayan tafin ƙafarsa ƙasa yake takawa. Ya ce ni ban ga alamar wani kumsani a cikin ƙafar manzo Allah ba. To kaji. To wannan ma'aika ga mai sauƙi ne ko? Akan dai maganar shiga Ka'aba kuma. Ko? An shiga da sahabbai, ya shiga cikin Ka'aba, an ya fito da wasu sahabbai. To a ciki akwai Bilal, a ciki akwai irin su Falali ne ina zamani ko? Ko Abdullahi dan Abbas. To da ya aka fito wannan an tambaye shi da aka shiga ga mana ilimin da aka samu. Kaga Bilal ya ce wallahi muna shiga sai yi sallah raka'a biyu a daidai al'amudin nan. Ina kallo yayi sallah raka'a biyu. Shi ɗaya sahabin da aka tambaye shi ya ce wallahi ba sallar da aka yi. Har muka shiga har muka fito ni ban ga annabi ya sallah ba. To malamai aka ce to ya za a yi? Suka ce wasu suka ce a ai abin da isa shi Bilal ya fi shekaru, ya fi nutsuwa yadda zai gane abin da aka yi. Shi wancan ƙananan shekaru ne da shi ba zai gane ba. To kaga makama ce dai kurin ake nema. Amma sallah ko ɗan shekara biyu ne in na yi sallah ba ya san na yi sallah ba? Yawwa. To haka ne. Babban sha'ani ne shugaba. Yasa kaji shi yana cewa fa amrun ta'ala an khudurin wa khadir. Billahi allazi sha'anin annabi ya girmi zuciyar bayi, ya girmi kwakwalwarsu. Duk abin da zuciyarka za ta kinta to yadda manzo Allah yake, to annabi a gaban nan yake. Duk abin da hankalinka zai suranta shi yaya ike, to kai haƙuri. An wuce nan gurin, iya dai tashar da ka tsaya kenan. To.
وهذا يوافق معنى قوله مسيح القدمين.
To kaga wannan ya dace da ma'anarsa shine masihul qadamaini, ma'ana mai cikakken tafin kafa wanda kafarsa duk babu wani lankwasa a jikinta.
وبه قالوا سمي المسيح ابن مريم.
Wasu suka ce ai dalilin ma da Isa annabi Isa aka kira shi da Almasihu kenan, masihu dan Maryama.
أي لم يكن له أخمص.
Ai ma'ana idan yana tafiya babu wannan madankwarin kafar a jikin kafarsa.
وكيل مسيح لا لحم عليهما.
Wasu suka ce fassarar masihul qadamaini kafafuwa ne wanda babu cikan nama a cikinsu. Haka wasu suka ce.
وهذا أيضا يخالف قوله شسن القدمين.
To in kun ce wannan fassara za a yi, to ai can kuma an ce shasanul qadamaini ne. Kafarsa mai gwabi ce sallallahu alaihi wasallam. To ya za a yi kenan kuma a haka? Fassara ta daki juna kenan.
والتقلب رفع الرجل بقوة.
At-taqallu'u wannan da aka ce idan yana tafiya yana cicira, wasu suka ce fassararsa shine daga kafa da ƙarfi.
والتكفؤ الميل إلى سنن الممشى.
A wasu suka ce kuma da aka ce shugaba ina tafiya gaba-gaba shine wato in yana tafiya waccan dai fassarar tafi ƙarfi, shine ka annamal ardu tudwalahu, kaman ana nade masa ƙasa ne in yana tafiya.
والهون الرفق.
To kuma da aka ce alhaunu idan yana tafiya ina taƙallu'an wayan shi takaffu'an. To wannan takaffu'in da taƙallu'in dole sai an kawo an biyo su da wannan kalma kuma, domin duk wanda isuranta taƙallu'i da takaffu'in nan to aga wata irin tafiya mai wacce ba nutsuwa a cikinta. Sai aka ce amma shi in yana yin tasa baka taba ganin ma abu mai nutsuwa a duniya kamar wannan ba. Sallallahu alaihi wasallam.
والوقار
Da kuma nutsuwa sallallahu alaihi wasallam.
والزريع الواسع الخدو.
Da aka ce kuma zari'ul mishiyati Shugaba sallallahu alaihi wasallama mai dogon wato mataki ne, in yana tafiya ba kusa da kusa yake sa kafafuwansa ba, irin tafiyar sarakuna masu jin kasaita, to ba haka yake yi ba. Idan yana tafiya in ya ajiye wannan kafar, to in ya tashi zai dora gaba yake sa ta can, ita ba kusa da wannan din yake ajiye ta ba, gaba yake tura ta.
أي أن مشيه كان يرفع فيه رجليه بسرعة ويمد خطه.
Kuma ma'anar wannan shine shugaba sallallahu alaihi wasallama idan yana tafiya yana daga kafafuwansa da ƙarfi, sannan kuma yana miƙa su gaba wajen tafiya.
خلاف مشية المختال.
Sabanin tafiyar masu takama da jin iko.
ويقصد سمته.
Amma kuma ana nufin kuma ba za ka taɓa ganin shiga mai kyau da mazharin jamala in yana wannan tafiyar ba. Samtu kenan, gwaninta kenan. Kamar mutum ya ce ai wani in yana kaza burge ni yake yi, to ma'ana ya fito da husnul samt kenan. Wani idan yana magana yana ƙayatar da ni, ina burge ni, to wannan ƙayatarwa da samtu kenan. To shugaba duk abin da yi a duniya a husnul samt yake, sallallahu alaihi wasallam.
وكل ذلك برفق وتثبت دون عجلة.
Kuma dukkan wannan yana yin sa ne da tausasawa da kuma tabbata, kuma ba gaggawa. Ah, kaji kuma malam an hada kishiyar juna guda biyu. Duk an gama an ce kuma duna ajalati. To an ce yana ciccira malam, ina tafiya gaba gaba, ga kuma nutsuwa, kuma ba gaggawa ciki. Allahu akbar.
كما قال كأنما ينهد من صبب.
Kamar yadda ice kai ka ce yana gangarowa ne daga tudu.
وقوله يفتتح الكلام ويختمه بأشدائه.
Kaga faɗinsa da ice yana fara zance ya kuma cika zancen da ainihin wato bodojin bakinsa.
بسعة فمه.
Saboda yalwar bakin nasa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga alamar fasaha in ji Larabawa. Idan aka ga mutum mai ɗan ƙanƙanin baki ne, to da wuya ya zama mai fasaha a gurinsu fa. Amma mai yalwar baki yana siffa ce ta fasaha da gwaninta a cikin magana. To.
والعرب تتمادوا بهذا.
Sannan kuma Larabawa suna yabo da wannan.
وتذم بصغر الفم.
Kuma suna ganin wato mutum bai kai cikar kamala ba idan kankanin baki ne da shi.
وأشاح مال وانقبض.
Ma'anar Ma'ana idan an ce kuma idan fushi ya zo aka samu taɓin zuciya, to ma'anar ashaha malawan ƙabaza, sai ya kauce kuma sai ya kame daga wannan abin da zai jawo fushin. To kai ma haka za ka dinga yi. Ka san da zarar an fusata ka, to da ka ce za ka sa baki a cikin fusata wannan, sai an wuce gona da iri. To ka kauce, ka kame kuma daga ita maganar, kar a kuma yin ta.
وحب الغمام البرد.
Ƙwayar girgije da aka faɗa shine ƙanƙara. Idan ya buɗe bakinsa sai a ga wata kaman ƙanƙara a cikin bakinsa saboda kyau.
وقوله فيرد ذلك بالخاصة على العام.
To a cikin hadisin da muka karanta an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama in ya shiga gida yana raba lokacinsa gida uku. Juzi'i na farko na Allah ne, na biyu da iyalansa yake wa hidima a ciki, na uku kuma nasa ne kansa. To nasan sai ya ɗauka iraba wa al'umma gaba ɗaya. Sai in yana ciki sai ya tsanantu da su na kusa da shi, sai a taimaka wa waɗanda suke ammawa gaba ki ɗaya.
أي جعل من جزء نفسه ما يوصل الخاصة إليه فتوسل عنه للعامة.
Ya ka ce daga juzi'insa sai ya sadar da keɓantattunsa zuwa gare shi, su kuma su ɗebi alkhairi su kai wa gama gari.
وقيل يجعل منه للخاصة ثم يبدلها في جزء آخر بالعامة.
To kuma fa wannan To kuma kaga wannan fa har yanzu fa haka ne da ake cewa ja'ala min juz'i nafsihi ma yuwassilu al-khassata ilayhi wa tuwassilu anhu lil ammati. Wannan an yi shi a zamanin rayuwarsa. To yanzu ma dai haka ne wallahi. Akwai hassawan annabi suna nan, suna karɓowa suna bawa ammawa kuma. Har yau ba a daina ba wallahi. Ƙwarai. To.
وقيل يجعل منه للخاصة ثم يبدلها في جزء آخر بالعامة.
Wata maganar aka ce yana ɗaukan wannan lokacin ya bawa keɓantattunsa, sannan kuma a wani lokacin ya canja su a wani juzu'in ya bawa ammawa kuma. To amma waccan ma'anar ita ce mafi kyau. Su waɗanda suke ammawa ai sun yawan da ba zai yiwu kowanne sai ya matso ba. A karɓa ake yi sai a miƙawa, daga hannunsa ake karɓowa. Ai ya ce wa inna ma ana qasimun, ni sarkin rabo ne. To hassawa karɓowa suke a gurinsa, sai su ɗarbo sai su bawa ammawa. To kuma kakkace to me ake karɓowa? Duk abin da ka san na alkhairi ne dama yana gurinsa. To saboda haka karɓowa ake yi sai a basu, karɓo a bawa amma. Kuɗi ne aka baka, wakilin annabi ne kai. Kuɗin nan wakilcin halarar shugaba ne. Ka ɗebo ya baka ne ka bawa ammawa gwargwadon ikon Allah ya baka. Ilimi ne daga annabi aka samo shi, daga gunsa ka karɓo, bawa ammawa, ka taimaka musu da wannan ilimin naka. Kyan ɗabi'a ne a gurinsa za ka karɓo, raba wa ‘yan uwa don su samu lafiya, kada da ka zo a ce a dinga rufe ƙofa. To ka samu hasken shugaba kenan. To haka ne. To balle kuma arbabul qulub su kuma waɗannan su kaga suna karɓa ta inda kai baka san ina suke karɓa ba. To.
ويدخلون روادا أي محتاجين إليه.
Idan safiya ta yi za a taho gurin shugaba. Sahabi ya ce yadkhuluna ilaihi ruwadan. Idan sun tafi ba zuwa ne na aje a gaisa a taso ba, a'a, zuwa ne na ina da buƙata yanzu da safen nan zuwa zan in karɓo wani abu, sai ka je ka karɓo, an ka shiga kuma sai ya baka. Sallallahu alaihi wasallama. To.
محتاجين إليه طالبين لما عنده.
Suna shiga gurinsa ne suna da buƙata zuwa gare shi, suna neman abin da yake gurin shugaban. Eh, shi ma ba kakkace wai ai wannan lokacin ya wuce, yanzu ma ka je ka gani. Ka je ka gani.
ولا ينصرفون إلا عن زواج.
Kuma ba za su fito daga gurin ba sai sun samu abin da suke neman.
قيل عن علم يتعلمونه.
Wasu malamai sai suka ce to yanzu wannan da shi Sayyidina Hindu dan Abi Halata ya ce suna shiga dan nema gurin annabi su sahabbansa, kuma ba sa fitowa sai sun samu abun, me ake nufi kenan? Sai ya ce, sai wani malaman sai suka ce a ilimi ne dai na sha'anin shari'a da sha'anin ilimin lamarin ubangiji, shi suke zuwa su samu a gurin annabi.
ويشبه أن يكون على ظاهره أي في الغالب والأكثر.
To alƙali ya ce to gaskiyar magana dai abin da aka faɗa shi za a tafi a kansa malam. Ilimi dama tun da izo ai Allah ma ya faɗa, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi, dama aikin da ya zo yi kenan, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. To yanzu shi kuma mu'amalar rayuwa kuma gurinsa za a je a karɓo kuma sai ya ba su. Yanzu su ahli sifa ina ce kasuwarsu? Ba inda suke zuwa mala, ba komai a gurinsu sai annabi kurum. Shine cinsu, shine shansu, shine farin cikinsu, shine komai. To dukkaninsu haka suke su kuma.
والعتاد العدة والشيء الحاضر المعد.
To a cikin wancan hadisi kuma an ce shugaba sallallahu alaihi wasallama duk abin da izo shugaba ina da tanadinsa. Shine abu wanda yake abin tanadarsa, ba wai lamarinsa kawai duk inda abu ya zo a maka abu ba haka yake yi ba. Yanzu lokaci na damuna ya kusa, to abin da damuna take buƙata duk sai a tanaje shi. Lokacin hunturun sanyi ya kusa, sai a tanaji abin da wannan lokacin yake buƙata. Duk shugaba ina yin wani.
والموازرة المعاونة.
Abinda ake nufi almu'azaratu, abin da ake nufi taimakekeniya.
وقوله لا يوطن الأماكن أي لا يتخذ مصلى
Limusallahu
موضعا معلوما.
Da aka ce manzo Allah baya riƙa gurare, ma'anarsa shine baya riƙe wani guri har abada a nan gun zai sallah, baya yin haka. Wannan ne ya samu yayi, in can ne ya samu yayi, da haka yake yi sallallahu alaihi wasallam.
وقد ورد نهيه عن هذا مفسرا
An samu ma hanin shugaba akan wannan ba a wannan hadisi ba, cewa ya hana kada a dinga riƙar wannan, ka ce dole sai a gu kaza za ka yi sallah.
وصابره أي حبس نفسه على ما يريد صاحبه.
Da a cikin hadisin can aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama duk wanda izo gurinsa, man jalasahu, duk wanda izo izauna da annabi, sabarahu. A fassara sai aka ce sabarahu. To ma'anar sabarahu ɗin nan habasa nafsahu, manzo Allah zai tsare kansa, zai zauna saurare ka alama yuridu sahibuhu, a bisa abin da kake so din.
ولا تقبل فيه الغرم أي لا يذكرن فيه بسوء.
A majalisin manzon Allah an ce ba a zancen mata, ai ma'anarsa la yuzkarna fihi bisu'in, a dinga faɗar irin hirar ɗan samari ko hirar mutane, ana faɗar wance kaza wance, a faɗi wani mummunan abu a kanta, har abada ba a taɓa yin haka a halar manzo Allah ba. Ba ma mata ba, kowa ma ba a zancen sa halar annabi. Halarar zikiri ce, halarar ambatan Allah ce.
ولا تنكى فلتات أي لا يتحدث بها.
Kuma a halarar manzan Allah idan wani ya samu tuntuɓe to ba a ƙara maimaitawa. Kakka yadda mazauninka izo ya zama wajen maimaita laifukan bayin Allah. Kakka yadda da haka. Idan an yi laifi ko wani ya samu tuntuɓe, ya yi wani abu, ya yi kuskure, sahabban annabi ba sa maimaitawa, ba a maimaitawa, shiru ake yi. In ta kama a yi masa addu'a shi wanda abin ya same shi.
أي لم تكن فيه فلتة.
Ai ba wani zancen wato waiwayawa zuwa abin da wani ya aikata na mummunan aiki ai ta faɗa. Ki kaji
كانت من أحد سترت.
Idan kuma wani ne yi ta sai a ɓoye shiru. Domin kwa yanzu ana zuwa dama an san mafarin inda za a harbo zancen. Da wane ya cillo ƙwallo ɗaya shikenan sai fa wannan ya kama. To duk ba nan ake nufi ba, akwai inda ake so a je. To sai a shiryo kuma ai tayi ai tayi ai tayi, ana ta ɗaukan zunubi mala. Da kuma mutum ya tafi ya je itar da wani babban abu a gabansa ya rasa ya zai da shi. Ya manta kuma wancan abin da ya ɗauko ne a kansa bai sani ba. Ko wani ya yi tuntuɓe ba so yake an sani ba, kai kuma ka zo kai ta buɗawa, wani fa a cikin kaza yake, wani fa da kaga yayi kaza kaza yayi, to zai wuya kai ma ba a matsa gaba, kai ma ba a afka ma da wannan abu. Na kiyaye.
ويرفدون يعينون.
Kuma aka ce sahabban annabi yarfidu na zalhajati, da sun gama abocin buƙata sai su taimaka masa. To haka ne.
والسخاب الكثير السياح.
Da aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama baya ainihin wato kurmato, ma'ana mai harguwa kenan. Shi annabi ba haka yake ba, shi nutsuwa ce kurum.
وقوله ولا يقبل الثناء إلا من مكافئ.
Sannan kuma sayyidina Hindu ya ce da sayyidina Hassan, shugaba a sayyidina Husaini, man sayyidina Ali ya gaya masa, la yaqbalu sana'a, manzo Allah baya yadda ai taimaka kirari, ai taimaka kirari illa min mukafi'in, sai ga wanda zai yi tukuici, wanda zai masa tukuici. Ma'ana manzo Allah ya ɗauki wani abun alkhairi ya ba wani, to in ya dinga, in wannan din ya dinga masa kirari, shugaba sai in shiru, yana jin wannan kirarin kuma ina jin daɗin abin da ake faɗa. Ai masa kasida, ai masa yabo, har ma kuma sai ya tashi yayi bayan kirarin shi ma kuma yin kyauta. Haka ne. Yayi kyauta, ka gani, ya kira, a kirawo sahabi a ce ya zauna yayi kasida, yayi yabo. Ka Abu ibn Zuhairin da ina rera yaban nan, bargon sama icire ililliba masa, kirari dinga masa. To qultu khallu sabili la ubalakum la abalakum wa kullu ma qadara ar-rahmanu maf'ulu. Na to suka dinga cewa wai yanka ni zaka yi. Nace ƙarya kuke, ba wani yanka ni da manzon Allah zai yi. Suna cewa wai kafan sake in zo gurinka, ka ce duk inda aka ganni wai a kashe ni. Nace qultu khallu sabili la abalakum, ba ruwanku da ni. Suka ce wai ka ce in an ganni a kama ni a kashe ni. Nace a'a, nace da na ba su ansa, nace wal afu inda rasulullahi mafa'ulu. Na gaya musu nace kai baka da aiki sai afuwa. To ni ne ka Abu bin Zuhair. To kuma sa ce wai wani yanka ni zaka yi, ba yanka ni zaka yi ba. Ya dinga kirari ga manzan Allah, ya dinga kirari. To
قيل مقتصد في ثنائه ومدحه.
Aka ce mai kaiwa wato daidaitawa a cikin yabansa da kirari a gare shi, wanda ya daidaita shine mukafi'u, wanda zai zo ya ikitisadi, wanda ba zai wuce gona da iri ba. In ji wasu malaman suka ce abin da ake nufi da la yaqbalu sana'a illa min mukafi'in. Mukafi'in din aka ce wanda zai zo i tsakaita wajen yi masa yabo. To
وقيل إلا من مسلم.
Wasu ka ce a'a, abin da ake nufi manzo Allah baya karɓar yabo, baya karɓar yabo da kirari sai ga wanda yake musulmi. An kafiri ne annabi baya yarda da yabansa.
وقيل إلا من مكافئ على يد سبقت من النبي صلى الله عليه وسلم له.
Wasu suka ce fassararsa shine sai illa min mukafi'in, sai ga mutumin da zai ba da tukuici a bisa wata kyauta da isamu daga hannun manzon Allah. To idan yanzu wane ne ya zama bai wajaba wa manzon Allah yabo ba? Waye bai samu baiwa annabi ba? To yayi maka baiwa ba za ka yi maka kirari ba? Ba za ka yi masa yabo ba? Unadi rasulullahi fi kulli halatin ilaihi masiri wa huwa qasdi wa manhaju. To ai makirari, ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu man rama zalika saffihi fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'ilin. Haka zaka dinga cewa. Kuma yana cewa idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Sannan kuma a wani gumma ya ce la taktashil idra, wannan zai wuce gona da irin kai baka san inda take ba.
نعم.
Kada ka ce shi Allah ne, kar ka ce dan Allah ne.
نعم.
Idan ka sa wannan gate din, ita lissafo mukamai ya hau wannan mukamin ya ma wuce nan gurin. Ya ka danga cewa a ta awwalu tauhidi, awwalu zakirin wa awwalu mazkurin wa rabbi bihi asra. Duka faɗa mar haka duk yayi daidai sallallahu alaihi wasallam. Fama bulagul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Face fa inna fadlar rasulillahi laysa lahu haddun fa yuribu anhu nadiqun bi fami. Duk kai daidai an kai masa wannan kirari. A wani gubu sirri yana ta la tazkuru kutuba sawalifi indahu.
نعم.
Kar in shugaba kun faɗi annabi kuma ku dinga faɗa wani magana da halifa yake yau maimaita mana. Kar ku faɗi, ka faɗi annabi kuma ka zo ka faɗi wani, kar ka soma. Yace za'an naharu fa adabi ulqindila.
نعم.
Rana ta fito, in me amfanin cocila? To kar ka sake ka faɗi wani abu. Allahu akbar. Don mu je.
ويستفزه يستخف.
Da aka ce la yastafizuhul ghadabu, wannan kalma ya zama wajibi 'yan uwa mu riƙe ta. Ka ce wai fushi ne isa na faɗi kaza, ko fushi ne isa na ɗau abu na makewa ne. Shugabanmu ba haka yake yi ba.
نعم.
La yastafizuhul ghadab. Duk sanda fushi ya zo zaka ga kamala a jikinsa kamar yafi ko ina ma kamala a duniya. To haka ya kamata mu dinga. Amma da fushi ya kama ka, wai ka ce wai kayi aika aika, mutum ma kuma ya gudu ya ko ya tafi Lagos ya gudu. Me ya faru? To wallahi tsautsayi ne yasa na make wani. To baka samu zauƙin manzon Allah ba. Eh, ka tuna da shugaba. Shehi ya ce yana daga ma'aunin da zaka auna kanka idan tashin hankali ya taso, in aka faɗa ma sunan annabi aga kasun kuya. Wato alama ka so matafiya kenan.
نعم.
Duk ran da ka ji ba aka kake ba, to har yanzu ko mota ma baka shiga ba. In ka nemo dai yadda za ka fara tafiya. Ce wai kai wane, kai malami ne, ka zo kana ta bala'i, kana ta maganganu, a ce ai zafi ne ya wuce gona da iri a zuciyarka, kana wakilin shugaba, kakai haka, kakai haka. Don
وفي حديث آخر في وصفه صلى الله عليه وسلم.
Kuma sannan ya zo a wani hadisin kuma a cikin siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ملبوس الأكب.
Aka ce mai shafaffiyar dunduniya ne.
أي قليل لحمها.
Ai a jikin dunduniyar shugaba ba nama da yawa.
وأهدب الأشفار.
Da aka ce mai cikakken gashin ido ne.
أي طويل شعرها.
Ai mai tsayin idan gashin idansa a jere a jere sallallahu alaihi wasallam.
الباب الثالث.
Wannan babi na uku kenan.
فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها بعظيم قدره عند ربه.
Cikin abin da izo na daga ingantattun hadisai da kuma mashahuran hadisai waɗanda suke bayani akan girman alƙadarin manzan Allah nan ga Ubangijinsa.
ومنزلته.
Da matsayin annabi a gurin Ubangijinsa.
وما خصه به في الدار من كرامته صلى الله عليه وسلم.
Da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake banci manzan Allah da shi a duniya da kuma lahira na daga karama da Allah ya bashi sallallahu alaihi wasallama.
لا خلاف أنه أكرم البشر.
Alƙali ya ce ba saɓani, ba saɓani cewa shugaba shine akramul bashar sallallahu alaihi wasallam. Duk mahalukin da Allah ya halitta, annabi Muhammad shine gabansa. Ce fauqakallahu wal baraya wara. Kaga ma'anar wannan kalma? To ka roki Allah ya kawo ma ita zuciyarka ya ajiye ma. Ya baka rabo babba akan sanin cewa manzon Allah shine afdalul bashar, shine akramul bashar. In dai wannan dan adam ne, to annabi Muhammad a gaban sa yake sallallahu alaihi wasallam. To nan fa ba ƙaramin magana bace ma, shine idlaqin da kaji ana faɗa.
وسيد ولد آدم.
Duk 'Ya'yan Adamu annabi shine shugabansu.
وأفضل الناس منزلة عند الله.
Duk wanda Allah ya halitta idan an zo sha'anin mukami a gun Allah, to tsakaninsa da annabi kamar akwai ne da babu.
وأعلاهم درجة.
Kuma duk duniya ya fi kowa daraja. Duniya da lahira ya fi kowa daraja. Malam, wannan shine abin da yau ɗan yau ya waje ba isa ne wanda ike rayuwa a zamanin nan ya zama wajibi in yana so ya gama da Allah lafiya, to ya samu wannan da'irar ya zama ya samu babban rabo a ciki.
وأقربهم زلفى.
Ya fi kowa kusanci da Allah.
وأعلم أن الأحاديث الواردة في ذلك كثيرة جدا.
Alƙali Iyad ya ce to nan fa ba ayoyi zai kawo ba, hadisai ne zai kawo su waɗanda suka yi magana haka. Sai ka sani hadisai waɗanda suka zo a cikin haka suna da yawa ƙwarai.
وقد اقتصرنا منها على صحيحها.
Alƙali Iyad ya ce amma na duba na taƙaita a bisa ingantattun hadisan zan kawo, ba hasanai ba, ba za'ifai ba, ingantattu zan kawo wanda suke nuna duk wanda ike inda abdu sunanka to bayan annabi kake. Ƙwarai.
ومنتشرها.
Da waɗanda suka yaɗu a duniya kowa ya san su.
وحصرنا معاني ما ورد منها في 12 فصلا.
Fasali 12 zan yi a haka, in ji alƙali Iyad. Sai mun yi fasali 12, kullum abin da za a faɗa kenan, cewa shugaba ne gaban gaba. Sallallahu alaihi wasallam.
الفصل الأول.
Fasali na farko.
فيما ورد من ذكر مكانته عند ربه عز وجل.
A cikin abin da izo na daga hadisai waɗanda suke bayanin matsayin manzon Allah a gurin Ubangijinsa mai girma da ɗaukaka, da zaɓin da Allah ya bashi, da ɗaukakar ambatansa.
والاصطفاء. ورفعة الذكر. والتفضيل.
Warafa'ana laka zikiraka. Allah ne fa ya faɗa haka. Warafa'ana laka zikiraka. Alan sai an koma za a ga wai da wace ma'anan muke kare manzon Allah kan wannan nasoshin na Allah da yake faɗa. Kai da Allah ya ce warafa'ana laka zikiraka, ya ka gano shugaba a cikin wannan da'irar?
والتفضيل.
Da kuma fifikon da Allah ya bashi,
وسيادة ولد آدم.
Da shugabancin ‘yan adam baki ɗaya.
وما خصه به في الدنيا من مزايا الرتب.
Da abin da Ubangiji yake ɓanci manzan Allah da shi na daga mazaya na martabobi.
وبركة اسمه الطيب.
Da kuma albarkar sunansa mafi tsada, albarkar sunansa mafi tsarki, shugaba Muhammadu. Shine sunansa. Ba taɓa ba wani suna kamar wannan ba.
أخبرنا الشيخ أبو محمد عبد الله بن أحمد العدل بلفظه. حدثنا أبو الحسن الفرغاني. حدثتنا أم القاسم بنت أبي بكر بن يعقوب عن أبيها. حدثنا هاتم وابن عقيل عن يحيى بن إسماعيل عن يحيى بن مالك. حدثنا قيس عن الأعمش عن عباية بن ربعي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Daga Sayyidina Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara yadda gare su, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce:
إن الله تعالى قسم الخلق قسمين.
Ubangiji ya raba halittunsa gida biyu.
فجعلني من خيرهم قسما.
Amma inda raban da aka raba su biyu, ga wannan ga wannan, sai Allah ya ce to so nake yanzu in nuna wanda ifi daraja a cikin rabon guda biyu. Manzo Allah ya ce sai Allah ya zaɓi babban rabon. To amma saboda na shiga wancan rabon ne sai ya zama wancan rabon ya fi girma.
فذلك قوله تعالى: أصحاب اليمين وأصحاب الشمال.
To fa kaman shine faɗin Allah da ya ce wa ashabul yamin wa ashabul shimal.
فأنا من أصحاب اليمين.
Manzo Allah ya ce to ni ina cikin ashabul yamin.
وأنا خير أصحاب اليمين.
To a duk ashabul yamin ni ne shugaban su. Shugaba.
ثم جعل القسمين أثلاثا.
Manzo Allah ya ce to sai Allah ya kuma haɗe rabo na farkon da na biyun, sai aka kuma gwamutsa su, sai ya raba su gida uku kuma.
فجعلني في خيرها ثلثا.
Sai ya zaɓe ni ya ce ni ne shugaban kaso 1 bisa ukun nan, sai ya fifita ɗaya, amma dalili saboda na shigo cikin wannan rabon ne.
وذلك قوله تعالى.
To wannan yana daga cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
فأصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة والسابقون السابقون.
Ubangiji ya ce kun je da na raba halitta, akwai ashabul maimana, akwai ashabul mash'ama, akwai asabiquna sabiquna. In ka karanta iza waqa'atul waqi'a ai zaka ga wannan ko? Allah yana cewa ba ashabul yamin, ba ashabul maimana, wa ashabul mash'ama, wa sabiquna sabiqu. To waɗannan su ne yadda Allah ya raba halitta gaba ɗaya. To
فأنا من السابقين وأنا خير السابقين.
Manzo Allah ya ce to a cikin ashabul maimanati da ashabul mash'amati da sabiquna sabiquna, manzo Allah ya ce as-sabiquna sabiquna su ne kan gaba, saboda abin da isa ni a cikin as-sabiquna sabiquna nake, to bayan a ciki nake dukkanin su kuma a bayana suke, su as-sabiquna sabiquna din.
ثم جعل الأثلاث قبائل فجعلني من خيرها قبيلة.
Sai Allah ya kuma gwamutsa ukun nan, aka kuma haɗe su, sai ya ce gida-gida, ƙabilu-ƙabilu nake so in raba ku. Ƙabila wance, ƙabila Hausawa, ƙabilar Larabawa, ƙabilar Turawa, ƙabilar duk ƙabilu Allah ya rabu ko inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
فجعلني من خيرها قبيلة وذلك قوله تعالى وجعلناكم شعوبا وقبائل.
Allah manzo Allah ya ce sai Allah ya zaɓe ni ya sa ni a ƙabilar da duk duniya ba ƙabila kamar wannan. Quraish ba? A ba ƙabila kamar Quraish. Wani ba Quraish ne to kai haƙuri, ƙabila ka kome ku a baya kuke. Su ne kan gaba. Dalili saboda shugabanmu Quraishi ne, ba Quraishi ne sallallahu alaihi wasallam.
فأنا أتقى ولد آدم وأكرمهم على الله ولا فخر.
La haula wala quwwata illa billah. Kaji shugaba mal ya ce fa ana atqa walad adama, duk maka duk dan adam din da yake duniya in a wajen tsoron Allah ne to ni ne limamin sa. Sai ya ce wa akramuhum ala Allah, duk wani makhluki na fi shi girma a gun Allah. Allahu akbar. Malan kaji shugaba malam.
ثم جعل القبائل بيوتا فجعلني من خيرها بيتا.
Yace sai Allah ya sanya kabilun duniya kowace kabila gida-gida ne suke haɗuwa su yi ta. Yanzu kabila Hausawa ba gidaje ba ne? Sai kuma aka haɗu aka ce yanzu kabila ce guda. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce faj'alani min khairiha baitan. Gidan da na fito yafi kowane gida. Shugaba ne ya faɗa malam.
فذلك قوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت.
Inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allahu akbar. Alhamdulillah. Allah ƙara masa tsira da aminci. To wannan abin alƙali iyal zai ta kawowa har a gama fasali 15. To yasa duk mutumin da yake da'awar wai shi sai ya kawo dauɗa nan gurin, haba wallahi tallahi malam, an fi in duk duniya ne za su tafi a nan sai Allah ya shafe su wallahi. Saboda haka shugaba ba abin wasa ba malam. Ka ba hankali, kana da giggiwa a kwakwalwarka, kai ka iya karatu, to ka je can kai wani abin daban, amma ka karatso nan gurin. Kana jin abin da ya ce, faj'alani min khairiha baitan, gidan da na fito ya fi kowane gida. Alhashimiyu ne sallallahu alaihi wasallam. Eh, shi annabi lamarin Allah ne malam. Eh, ana tafe ana tafe ana tafe, mutum tun yana jiyo wannan magana tun ta bayan fage, akwai ran da yaƙi zai ciyo shi zai ga wannan abin ra'ayil aini. Wallahi Mutane sai Allah ya haɗa su min awwalihim ila akhirihim, tun daga na farko sai Allah ya haɗa su har izuwa na ƙarshe, sai ya nuna musu waye wannan shugaba. Nassan ya faɗa, asa an yab a saka rabbuka maqaman mahmuda. Ce wata rana ce za a zo, zan zo in bayyana ka akan al-maqamul mahmud, maqami abun yabo. Allah ne ya faɗi haka fa. Su ma mukamin an yanko shi daga sunansa na Muhammadu. To dan karkace ai ni ban sani ba yadda aka zo lahira, ya ce to tun a duniya ma Muhammadu ne. Kai baka gane abin yabo ba ne har ka rayu ka mutu, kuma ka zo nan ka ce ai ma wani abu baka gane shi ba. Haba malam, kana jin yana idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu. Ki na shai na rantsi maka da girma na da wayata ya rasulullah, na san kai annabi ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibuna. Amma na ya tabbatar maka wallahi wa'annan yan wutar jahannama ne, maƙaryata ne, ba daidai suka faɗa ba. Da ka zan gaya ma matsayinsu a can gaba. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Ko ka ce in yafe musu sau 70, wallahi ba zan yafe musu ba zan yafe musu. Saboda dan me za su taba ka kuma in hakura? To kakka yadda ka shiga wannan layin, kakka taba shugaba, kakka taba shugaba. Duk karatun da izo ya tauyi janibin annabi ba karatu ba ne, wallahi ba karatu ba ne. Duk tawilin da za a yi ba karatu ba ne, kuma ba shi Allah yake nufi ba wannan karatun. Sai kuma ka je gaban Allah zaka ga haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da shehi, Allah ya saka masa da alkhairi. Khalifa Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya taimaka masa, Allah ya masa jagora, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Dukkaninmu gaba ɗaya Allah ka ba mu nazara, Allah ka karɓe mu, Allah ka yadda da mu, albarkan manzo Allah. To hayaniyar duniya Allah ka ɗauke mana, kasan mu Allah ka gyara ta, bala'an da suke muke fuskanta Allah ka ɗauke mana. Allah duk inda za mu shiga ka amintar da mu, Allah ka amintar da garuruwan mu, ka amintar da ƙasashen mu, ka amintar da Najeriya, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha hadiya ga shugaba.